Wata rana wani bawa mukatabi ya zo ma Ali. Bawa mukatabi shine bawan da iyayen gidan shi suka rubuta mishi kuɗi, za ka biya ka, za ka fanshi kanka. Yana matsayin bawa, sai su ce ka je ka kawo ₦500,000, da ka kawo su shi kenan ka zama ɗa yanzu, ba bawa kake ba. An gane? Kun ga an ɗebe mai sarƙa ta bauta ga wuya ko? To irin wannan bawan ya je ya yi neman kuɗin nan bai samu ba, sai zo ma Imamu Ali. Ya ce, ya kai Ali, ya ce wallahi na kasa biyan waɗannan kuɗin da aka rubuta mini, ba ka fa'a inni, don Allah ka taimake ni. Ya zo jan Ali, kaga ‘yan Ali na da wani abu ya ɗauko ya bashi ko? Ƙala, sai Imamu Ali ya ce, ala u'allimuka bi kalimatin, shin ba zan sanar da kai wasu kalmomi ba, allamani hinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ni su ba? Ya ce waɗannan addu'o'in, law kana alayka mislu jabalin dainan addahu Allahu anka. Da a ce ana bin ka bashi wanda ya yi girman dutse. An fahimci wannan? Irin manya-manyan duwar watsun nan da ake gani, jibal. An fahimci wannan? To da bashin da ake bin ka ya yi girman dutse, da Allah ya biya maka shi. Ya ce ƙulka ce, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Yace da kayi wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka bashinka. Zaka wanda ake bi bashi abin ya mishi nauyi, to ya tsare wannan addu'ar, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Hadisi yana cikin al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 319 da 323 da 329 da 331 da 339. Sannan yana cikin Aljami na Imamu Tirmidhi, hadisi na 3574. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 973. Haka ma Imamul Bazzar ya zo da shi a hadisi na 973. To kun ga addu'o'i nan dai waɗanda mutum zai riƙa ko? To amma abin takaici sai mai ta bacci.